Barkamu da wannan lokaci. Kun gani ina yin dariya ko? Ba wani hoton wani ɗan wasa na kafe ba, hoton ɗan wasa ne JB. Ya, na zo ne ba ku wani labari ne. Na yi budurwa. Shikenan ka fara soyayya, za ka daina kawo labaran wasanni, kwanan nan za ka zama mara waye bula, shikenan gabaki ɗaya za a rasa kanka. No, it's not like that. Idan ya kasance na yi budurwa, Man JB, ina so ka daina kawo labaran wasannin da kake a TikTok, YouTube har ma da Telegram. In ji budurwan fa. Me kuke expecting zan gaya mata? Kawai zan yi murmushi ne. Ok, fine. Kina so na daina kawo labaran wasanni. Dress code ɗin cikin blue ne. Cikin yanayin shigarta, dole idan na kalle ta ne murmushi, abu ne na soyayya, kun sani ya. Dress code ɗin cikin blue ne. Akwai waɗanda suke cewa London is blue. Kin san me yasa? Yaƙini da ƙwarin gwiwa akan ƙungiyar ƙwallon ƙafar da suke goyon baya. Duk da cewa akwai waɗanda suke cewa London is red, amma su dai masu blue ɗin suna da hujjojin da suke kafawa. Yayin da ya kasance mun taɓa kawo kofin zakarin nahiyar Turai, sai ki ji shi ma wancan ya shiru. Amma dai abin da za mu riƙe akan hakan shine once a Gunners, always a Gunners. A cikin zuci abin yake. Ko da ya kasance zuciyar tana tattare da jinin da yake cikin jakala, shi yasa ake cewa we will never walk alone. A cikin jini abin yake. Yayin da ya kasance zuciya tana tattare da wasu katangu guda uku, waɗannan layers ɗin ta can cikin, ta ƙasan, ta cikin wadda take kusa da jini, shining take yi, shining like a diamond. Idan har ya kasance tana yin shining kamar 14 times European Champions League, ƙwarin gwiwa ta kike ganin zai kasance? Zai kasance ina da confidence. Idan har ya kasance ina da wannan confidence ɗin, ya kike ganin confidence ɗin na zai kasance? Zai kasance kamar na ɗan wasan da yana shekara 38 ne ci ƙwallo 52. Imagine. Haka zalika yaƙini akan waɗanda suke sauraro na a irin matakin da ka shafe shekaru masu yawa da cimma nasarori da samun musu da damar da suke jin daɗi a cikin zuciyarsu, har ya kasance zuciya tana bugawa irin lub dum ɗin nan. Rayuwar da ta kasance tare da Ballon d'Or mai yawa, ƙwarin gwiwa akan mutumin da ya kasance na da Ballon d'Or guda takwas. Ya kike tunani rana ɗaya kawai na rabu da su? Dole abin da ciwo kafin a samu wanda zai maye gurbi na, abin da kamar wuya. Yayin da ya kasance kin yi duba da sama, saman da ya kasance tana ɗauke da taurarin da suke haskaka ko'ina. Idan da zan miki gwari-gwari cikin yaren ku na mata, sai in ce miki sky blue, ba mamaki sai ki saurin gane irin kalar da saman take ɗauke da shi da taurarin da suke haskakawa. To ya ƙwarin gwiwa na zai kasance idan har ya kasance na samu nasarori guda uku? Ko da ƙungiyar da aka kace ta samu damar lashe kofuna guda uku manya, dole tana da ƙwarin gwiwa na musamman akan tunkarar duk wani abokin hamayya. Nasara ta farko shine kasancewa tare da ke. Nasara ta biyu kuma shine kasancewa tare da su waɗancan masoyan da ke batu a kansu, wanda ko da yaushe nake tare da su, suke bani ƙwarin gwiwa da addu'o'in da nake samu daga gare su. Wasu ma cewa suke Allah baka mata ta gari. Ba mamaki addu'a su ce ta kawo ni zuwa wannan mataki. Nasara ta ukun shine lafiya, domin ƙwarin gwiwa, zumma da duk wani abu da nake tunani yana tattare da haka. Cikin alfahari kowa yake ɗaga hannu sama tare da jinjina da ƙungiyar ƙwallon ƙafar da yake goyon baya. Wasu ma cewa suke ƙungiyar ƙwallon ƙafar su tafi soyayya daɗi. Me kike expecting idan har ya kasance ni da nake samun nishaɗi daga wajen kalaman mutanen 'yan teburin faɗi ra'ayinka, gami da mai da martani da kuma mai da amsa ga wanda ya kasance suna tambayoyi, dubunnan ilimin da nake gaining daga gare su da wanda ake gaining daga gare ni, haka zalika samun dama da nake da ƙarin haske gabaki ɗaya, ƙwarin gwiwa da samun salama da yaƙini na zuciyar da take baki kula da yi miki duk wani abu da zai faranta miki, yana samo asali ne daga mutanen da ya kasance suna tattare da wannan shafi, kimanin mutum 2,000 da ɗoriya. A duk lokacin da ya kasance an ɗaura hoto mai sauke da sauti ko kuma an ɗora hoto mai motsi wanda yake ɗauke da sauti, wasu lokutan ma rubutu ne mai ɗauke da sauti, cikin armashi da ƙwarin gwiwa da farin cikin da yake tattare da fuskansu suke rubuta shi ta ajiye a comment section, tare da yaƙinin cewa za su isar da saƙonsu zuwa inda ya kamata. Babu gajiya suke danna likes har zuwa matakin da aka yi 3,900,000. Idan na ce miki nan kusa kaɗan za mu iya kai matakin miliyan 4, ba abin mamaki a ciki. Su waɗannan magoya baya, babu sanyi, babu zafi, babu rana, babu damuna, a kodayaushe suna tattare da wannan shafi na Hausa Commentary har zuwa wannan mataki da aka yi. San babu adalci idan aka yi hakan. Ki yi tunani, 'yan mata, idan har ya kasance ta ɗauki haske, da sauri za ta yanke hukunci. Jinjina ga mabiya shafin Hausa Commentary, kimanin mutum 200,000 da ɗoriya. Likes ɗinku da ƙwarin gwiwa ku, addu'o'inku da komi naku yake kai mai zuwa wasu matakin na nasarori. Kafin nan ba za mu wuce haka ba sai mun yi brain test. Domin kau da ruɗani, alakanta duk wannan labarin da Da matakin 200K followers. Jinjina ga mabiya shafin Hausa Commentary, batu na gaskiya akan bidiyon. Kafin mu karkare da faɗin ra'ayinku, mu haɗe a comment section. Za ku iya sauke manhajar Mubaraki Data a Play Store idan iPhone kake amfani da ita a website, domin siyan data mafi inganci da kuma data a farashi mai sauƙi. Haka zalika akwai kyakkyawar dama ga waɗanda ya kasance suna yawan amfani da wannan manhaja, domin ta zo da tsare-tsare na musamman wanda za su taimaka muku wajen yin amfani da ita. Kawai ka tafi Play Store ka rubuta Mubaraki Data, za ka ganta, sai ka sauke manhajar. Idan kuma kana amfani da iPhone, www.mubarakidata.com, shikenan hankalin ka kwance. Mu dan samar da brain test mana, idan ya so sai mu joni a comment section. Kun gansa, dan Manchester United ne kuma dan wasan su ne. Haifaffen birnin London ne, haka zalika ya jibanci da Afirka. Duk da cewa suna ganin bai da amfani a Manchester United, amma irinsu suna taka rawa ta musamman, kuma wasu lokutan sai kai kewar su idan har ya kasance babu su. Kaga tun yana dan ƙaramin sa da soyayyar Manchester United, domin gashi nan da jersey Manchester United. Wannan wani dan wasa ne? Mu da ku a comment section.